Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sirrin da ke cikin abu uku zuwa biyu, abin da ya shafi lemun tsami da zuma. Lemun tsami da zuma idan aka haɗa su, akwai abubuwan da suke badawa, suke aiki, wato sukan yi aiki a jikin ɗan adam. Sukan yi aiki da sauri a cikin garkuwar jikin ɗan adam. Ga waɗanda yake suke da matsaloli kamar haka, su riƙa wannan haɗin suna amfani da shi kafin su karya da minti 20, za su ga abin da zai faru cikin yarda Allah. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya kare mu, ya aza mu a bisa daidai, ya yafe mana laifukanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abubuwan da muke yi, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa, su za su yi mana text message, mu za mu ce su kira mu cikin yarda Allah. Lemun tsami yana ɗauke da sinadarai masu ɗumbin yawa a jikin shi, wanda tafarnuwa kusan tana da shi. Shi yasa za ku ga mafi yawan magungunan da za a ba da, in dai abin da ya shafi cikin jikin mutum ne, za ka ga an ce lemun tsami. Olsa ba ta son tsami, amma akwai lokacin da lemun tsami yake maganin olsa. Tsami ba ta so, amma tsamin lemun tsami yakan warkar da olsa, a rabu da olsa har abada. Ga masu fama da lalura wa'anda zan zana kamar haka, to za su yi wannan haɗin su ɗauki mako 3, sati 3 kenan suna yi. Bi iznillahi rabbi za su ga natijar shi insha Allah. Wannan haɗin yana maganin riƙaƙƙiyar olsa wadda ta daɗe a cikin jikin mutum. Olsar da take sa mutum ciwon ƙirji da ciwon baya. Olsar da take sa mutum harawa da ƙwallafi. Olsar da take riƙe mutum ƙugu. Olsar da take sa kyarma da kyakkyarwa saboda yunwa baka ci abinci da wuri ba. Amma idan aka kiyaye ƙa'idojin abin da aka ce kar mai olsa ya amfani da su, to shine idan kai amfani da wannan haɗin zai maka amfani. Mai fama da tsutsa ciki ko macijin ciki ya yi wannan haɗin, insha Allahu rabbi mako 3 zai rabu da tsutsa ciki da macijin ciki cikin yarda Allah. Mai fama da dattin ciki wanda yake sa tashin zuciya, daga ka ci abinci sai ka ji zuciyarka ta tashi kamar za ka yi harawa saboda dattin da ke cikin cikinka, ba ka sabis, ba ka shan magani. Ka yi wannan haɗin, insha Allahu rabbi za ka samu natija cikin yarda Allah. Ga wanda suke da matsalar kitse, wanda kitse ya yi musu yawa a cikin jiki saboda ɓarkan madara da suke yi da cin wasu ƙwalama na zaƙi da maiƙo, sai ya zamanto kitse yana musu barazana a cikin jikinsu na rashin kuzari da ƙarfi, zai iya tattaruwan musu ya sa musu kamar suna da ciki da sauransu, ko timbi da sauransu. A yi wannan haɗin na sati 3, za a ga amfanin shi, za a ga natijar shi cikin yarda Allah. Mutumin da yake kwanciya bacci, idan ya tashi sai ya tashi da matsanancin ciwon kai ko zafin jiki ko zazzaɓi, ya yi wannan haɗin na sati 3, insha Allahu rabbi zai rabu da wannan matsala. Mutumin da koko matar da take da ƙaranci na sha'awa a jikinta, wadda za ta ga ba ta sha'awar namiji, ba ta sha'awar mijinta kwata-kwata ita a rayuwarta, to akwai sanyi wanda ake kiran shi na cikin mahaifa ko bakin mahaifa. So ta yi amfani da wannan sirrin.
Bi iznillahi rabbi sha'awarta za ta dawo cikin ƙanƙanin lokaci. Haka shi ma namijin da sha'awa take ɗauke masa, ya ji bai sha'awar matarsa, duk abin da matarsa za ta yi masa zai ji bai sha'awarta. To ya yi wannan haɗin, bi iznillahi rabbi sha'awar shi za ta dawo cikin jikin shi. Masu fama da lalura ta ido, in dai ba hakiya ba ne ko yana, a'a, maybe wasu amosani ne da yake sa ƙaiƙayin kunne ko ƙaiƙayin ido, ko kuma abin da ya shafi wato ƙaiƙayin jiki shi kan shi, su suke assasa wannan, wato su zo su harbi ido, ya yi amfani da wannan haɗin. Insha Allahu rabbi za a samu natija cikin yardar Allah. Yaya ake haɗin? Kuma da me da me za a haɗa? Kuma yaushe za a sha shi? Abubuwa ne na faɗa guda uku rak, su za ka haɗa. Da farko za ka samu ruwa, ruwa mai kyau mai tsafta. Za a samu wato kofi ɗaya, glass cup. Idan aka samu ruwa a cikin wannan, sai a samu lemun tsami guda ɗaya ƙarami, sai a tsaga shi kamar za a raba shi biyu, ko a raba shi ɗaya ya fi girma ɗaya kuma ƙarami. Ba daidai za a raba shi ba. Misali kashi uku za a raba shi. To babban kashin shi za a matse ruwan shi gaba ɗaya, ruwan a matse shi a cikin wannan, za a matse a cikin ruwa. Wato ruwa za a samo kofi ɗaya haka, sai a matse wannan lemun tsamin a cikin ruwan haka. So bacin an matse shi, wancan kashi ɗayan da ba a matse da aka yanka, sai a raba shi biyu, sai a ajiye shi gefe. Sai a samu zuma mai kyau, zuma mai kyau, cokali ɗaya babba sai a zuba. Sai a ƙara ƙaramin cokali, wato cokali ɗaya da rabi kenan, sai a zuba shi a cikin wannan ruwa, sai a jujjuya. Sai a ɗauko wancan raguwan lemun tsamin da aka yanka, sai a raba shi biyu, sai a wurga shi a ciki. Shi haka nan za a wurga su a ciki, sai a rufe. A ba shi minti 20, sai a buɗe. Kafin mutum ya karya da minti 20 da safe, sai ya ɗauka ya sha. Kai haka na sati 3. A cikin wanda yake fama da irin wannan matsalolin, idan ka gwada ka ga yayi, kai mana addu'a. Ka sa mu kai mana addu'a cikin addu'o'inka mu gama da duniyar nan lafiya, ya shirya mana zuriyar mu baki ɗaya, kuma ka sanar da wasu su ma su aikata. Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment na wannan bidiyo da yaɗa shi cikin al'umma annabi domin su ƙaru. Ina muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a wani makon. Ma'assalam.